أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون والمنافقون والكافرون وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ينقوى دسكي سورارينا لكم كلونا a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan saƙon da zan saki takensa shine idan da rabon a sha duka to bari ba ta maganin komai. Kamar yadda Annabi Nuhu ya ce wa mutanensa, wala yanfa'ukum nusi in aradtu an ansaha lakum in kana Allahu yuridu an yughyikum. Kuma in Allah ya yarda sai sunnar Manzon Allah ta samu ɗaukaka kuma sai bid'a ta kaskanta. Wannan ka'idan na bal na qadhifu bil haqqi ala al batili fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq wa lakum al wailu mimma tasifun tana nan. Bayan da na fitar da tahaddi na munazara da kuma wasu matsaloli da nake ganin ya kamata a zo a tattauna a kan su wajen guda 11. Ta wanda tun da muka fara karatu suka yi ta ƙoƙarin kawo hayaniyar da sai karatun ya tsaya. Muka ƙyale su sai da muka yi halka wajen 100, mutane suka fahimci inda muka dosa. Kuma ko yanzu na bar duniya na gode ma Allah don mun samu adadi na mutane waɗanda Allah ya shiryar da su saboda karatun nan. To wannan shine babban tashin hankalin wasu. Sai wani magana mutawakkil ilimi wanda na faɗa shine dalilin da yasa na fitar da wancan sanarwar wanda daga baya na buɗe ma kowa ƙofa. To sai aka samu wasu sai suka yi ta ƙoƙarin sai sun yi wasa da hankulan mutane. A dukkan wanda ya san hiwar na duniya, shi Malam Munir wannan abin da ya fito da shi uslubi ne na gudu daga munazara. Domin yana cikin uslubin, ya za a yi kanawa mutane bayani da Hausa, ka zo ka ce mai munazara da Larabci, bayan kai da kake karatu ba da Larabcin kake ba, da Hausa kake. Kawo wannan magana, duk wanda ya san abin da yake ya san cewa uslubi ne na a yi maka tahaddi, baka shirya ba, kana so ka gudu sai ka kawo wannan. In kana so ka nuna wa mutane karatu kai ƙwararre ne a gidan Larabci, abin da ya kamata ka yi, ka ɗauko wasu durus ka dinga sawa kana yin su da Larabci, irin su Muqamatul Hariri ko Shu'ara'ul Jahiliya, wanda suka san Larabcin suna sauraron ka, shikenan sai su fa'idanci da kai. Haka ya kamata kai. Abin da nake cewa, kun ga gobe Talata muna da munazara da 'yan Shi'a a gidan rediyon Ar-Rasulul Amin ko shafinsu. Ar-Rasulul Amin ɗin nan 'yan ɗariƙa ne. Za mu je mu tattauna da 'yan Shi'a, amma ba na tuhumar su cewa za su zalunce ni. A'a, ban musu wannan tuhumar ba. Don haka a kasancewan Ar-Rasulul Amin, kamar yadda labari ya zo min, suna da alaƙa da Malam Sha Rubutu, suna girmama shi, kuma koma dai menene dai 'yan ɗariƙa ne su ma. Idan mun zo za mu tattauna, matsala ce ta lokaci. Idan wanda zai yi magana daga ɓangaren Shi'a zai minti 15, za su bani in yi minti 15. In an dawo zai minti 10, in yi minti 10. In sun zalunce ni ta ɓangaren lokaci, su ba wancan minti 20, ni su bani minti 10. Mutane za su iya sani. Haka din da za a je a irin wannan tattaunawar da kai, idan za a baka minti kaza, a ba kishiyarka minti kaza, daga nan da kake tuhumar an zalunce ka. Ni kuma wannan ba na tuhumar za su min wannan zaluncin, shi yasa na yadda. Sannan kuma munazarar nan mutane su gane fa, wanda suke cewa a za a yi munazarar nan, babu wanda ya taɓa munazara international a cikinsu, babu. Yanzu ne suke so su fara. Mu kuma tuni muna da falala ta sabiƙa a kanta, mun yi, kuma mutane sun san wannan abu ne sananne a wajensu. Sadaka mu karatu muka zo muka fara yi, karatunmu ba mu ma kira shi raddi ba, ballantana mu ce muna neman munazara. Wasu su suka fara cewa a zo a yi munazara a gefe. To daga baya sai ya kira ni ta waya. Da ya kira ni ta waya, tattauna muka yi da shi. Ni kiran da yawan bai ce a wannan kiran ba yana so mu zo mu munazara ne. In kuma ya ce, tunda shi ya ce ya yi rikodin yana da murya, to ya ɗauko rikodin ɗin don Allah ya sa wa mutane su ji daga farko har ƙarshe.
A ina ne? Shin mun tattauna matsala ne ta yan uwantaka ta musulunci, ko a'a ya nemi mai munazara ne na ce ba zan yi ba? Dan Allah ina roƙon shi ya ɗauko rikodin ɗin ya kunna wa mutane. Saboda haka idan yana tuhumar Malam Abraman da wasu abubuwa a can Nation UN wa cewa ba zai je ba, kuma ya ce bai yadda ɗan ɗariƙa ba ne, kamar yadda zan zo in yi bayani. To yanzu kamar yadda gobe a Rasulul Amin ɗin nan 'yan ɗariƙa ne, amma zan je suna su platform ɗin in yi debate da 'yan Shi'a. To in ba zai iya ba a can, mu haɗu da shi akan Ar-Rasulul Amin. Idan wayancan ba za su yi masa adalci ba, wayancan ma ba za su yi masa adalci ba. Ni fa kakkumanta, ni fa Ahlus Sunna ne, amma wayancan 'yan ɗariƙan ba na tuhumar su da cewa za su yi min rashin adalci. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, menene laifin Malam Abraman a Maradona da suka ce wai na farko yanzu ba ɗan ɗariƙa ba ne? Na biyu, sun ce masa fasiki ne, kamar yadda shi ya turo, ya ce an turo masa bayanai. Bari ku ji ɗaya daga cikin laifuffukan da Malam Abraman yi musu.
Ina baka faɗi ba ka mutu. Shi yasa mutum rai guda ne, kowa ya mutu. Wanda ya kashe ka ya mutu, wanda bai kashe ka ba ya mutu. Kai da ma ka ce wa kai baka son ka yi magana ka mutu. To ƙara ka faɗi gaskiya ka samu sakamakon ka. Shi yasa wannan ƙarya ƙaryan karamomin nan ba ilimi ba a buɗe mara, wallahi ya zo kai yaran mu. In ka tambi yaro me zai gaya maka, me ka koya makaranta? She tarihi. Shehu Ibrahim ya buga yaro da lore, ya ce ya tashi, Shehu ya bi kan ruwa, Shehu ya ɗibiya silba, hanta ya zama hanji, hanji ya zama soka, sokan nama ya shanye, pepe soup ya yi tankwa sosai, ka sa fulla fulla ya zo kaza, na hau rawani ya tuma da ni. Wannan duka wallahi karya ne, ba mu yarda da wannan, ba mu yarda da wannan.
Fada ni ka haka, fada ni ka.
Ba aya ba hadisi, ba aya ba hadisi. Minti 1 isa takwas.
Ba zai ban ƙarshen magana nan ne, fada.
Okay.
Malamai mu don Allah su tashi kawai, su tashi, don ya zo kai wallahi mu da mu zo muna musu video abinda da an taba su, shi mu zo mu ce kaza kaza na ya zo kai mu da mu fito mu zo mu musu video. Yasa muna ba su haƙuri su tashi kwana da wani malam ya zo ya faɗi wani abu da
Zo da aya da hadisi. Malam Anas bai yi komi ba sai alhairi.
So da
Malam Anas, ko ina kake Darul Hadis ku connecting shi, Allah ya saka maka da alkhairi. Ku zo da aya da hadisi ku improve shi wrong. Bana blind followers, ido na ya buɗe, ina son in samu tsira wajen Annabi Muhammadu ne, ba wajen wani shehu ba. Ka ci hantar rago ka zo ina shehu shehu. Wai wani ma da ya zama shege ya zo ya samu karuwa, ya ƙara samun karuwa, wai Gausun Samadi, wai akwai wani karama Gausun Samadi, wani ka yadda da wannan karama ba she ka yi wani abu ba. Wai Shehu Ibrahim da Shehu Ahmad Tijani za su dai ɗauke ka su kai ka aljanna. Wallahi kai ɗan Gausun Samadi, na same ka ni Maradona na daka maka wani bulo cikin idonka, na rasa da Allah shekka ta shiga gudu na shege. Wo kai wai wani ka je ka yi karatu Senegal ka zo wo kai dan Gausu Samadi. Hak duba, na rasa da girman Allah in na same ka, duba duba na haɗin ka, wala na haɗi idonka, wala har ya koma bayan ka. Wallahi wo kai Gausu Samadi, ka gane wane ne Maradona. Na yi maka wani punchline haka gane kaman karamomin da ka karanta nan, wallahi ka aje shi Senegal, ka aje wannan karama Senegal. Shege wo Gausu Samadi, wai wani karama ne in ka kai wani matsayi ka iya ka Shehu Ibrahim ya je ɗauke ka ya jefa ka aljanna. Kan Allah ya ce ma Annabi Muhammadu, Annabi, ka gaya ma yaranka in ba su ji tsoro na ni Allah ba na azabtar da su. Ka gaya ma iyalinka su ji tsoro na ni Allah.
To, mai sauraro, wannan shine babban laifin da da yawan 'yan ɗariƙa shi Malam Abraman ya musu, ta yadda sun ce yana yaban Malam Anas Taufik. Ya ce abinda Malam Anas yake duk dalilansa yana zuwa ne da su da Alƙur'ani da hadisan manzon Allah. Da aka ya ce yanzu lokaci ya ido ya buɗe, duk abin da za a gina da sunan ɗariƙa ya kamata a gina shi ƙarƙashin ƙala Allahu ƙala Rasuluhu ne. Idan Malam Abraman yana da laifi babba da yawa mutanen nan, bai wuce wannan ba.
Kuma sun san cewa idan an je za a tattauna a can, zai tsaya ne cewa duk wanda bai da dalili na Alkur'ani da hadisi, to maganarsa ba maganar karɓa ba ce. To tunda sun san ba su da hujja na Alkur'ani da sunnar Manzon Allah, shi yasa suke gudu daga platform ɗin shi Malam Abraman. Wannan fa shi ne. Sannan wannan matsalar da shi yake magana a kanta, malaman ɗariƙu da dama ita ce babban matsalarsu, wanda na faɗa kafin mu fara karatun nan da muka fara, na ce na buga ma ɗaiɗaikun su waya, na ce su ji tsoron Allah su fito su yi magana kan matsalar nan. Wani ya ce min yana jin tsoro, da ka fara magana za a ce maka munkiri, a ce maka. Akwai wanda ya ce min akwai wanda ya fara magana kan matsalar nan har asiri aka mai aka kashe shi. Ya ce haka kawai shi ba zai zo ba a zo a kashe mai, a kashe shi da matansa uku da ya a bar shi cikin marayu. To abinda malaman ke jin tsoro, ka fara magana a ce maka munkiri ko mahajubi, shine shi Abraman a ɗariƙan nan fa. To duk in kun ji zagin da suke suna ce masa fasiki ko kaza, wannan bai wuce wannan ba. Kamar yadda mu da muke karatun nan, ai ba zagin kowa muke ba, amma mutanen nan suka ce muna zage-zage. Da haka su fassarar zagi a gurinsu, daga lokacin da ka ce ga wani abu da ɗariƙa take yi ba daidai ba ne, to ka zage su. Gaba ta gaba, kamar yadda na faɗa, wayar da muka yi ce a lokacin ya nemi mai munazara ne, wasu da na je na zauna ne nazari yanzu sannan na dawo. A to me matsalar ka? In dama ka riga ka shirya, kana da dalilan abin da ka shirya, me matsalar ka? Sannan in ya faɗa haka, idan Allah tun da shi ya yi rikodin ba tare da na sani ba, ya faɗa mun zai rikodin, na yadda ya ɗauko ya dannawa mutane rikodin ɗin ya sa tun daga farkon sa har ƙarshe mutane su ji yadda muka yi da shi. Sannan sun jefi Malam Abraman da cewa wai fasiki ne. Da suka ce fasiki ne, ni ban yi mamaki ba. In Malam Abraman yana da wata matsala ta fasikanci, wannan a tsakaninsa da Allah ne. Mu a yanzu a shafinsa ba fasikancin za mu tattauna ba, gaskiya muke so a fito ma al'umma da ita. Wai saboda yana rawa da mata, yana yin kaza, to yin rawa da waƙa idan wannan shine fasikanci, ai yanzu 'yan Tijjaniya in ka ɗauke su kaso 10 su taransu fasikai ne. Kuma in kun isa da gaske ne, ai ba Brahman kaɗai za ku jefa. In alaƙa ce ta kuke zargin shi yana da wata alaƙa ta luwaɗi ko zina ko wani abu da wani, akwai malaman da ana musu wannan tuhumar, ko kun sani ana musu wannan tuhumar. Maganan kiɗa ne kuke cewa ya zo ya sa ƙur'ani a waƙar Kiristoci, ga ƙur'ani a hannun shi yana yi. Ba nan malamin ku ya ce a Kiristocin sun fi musulmi ba, gara Kirista da musulmin? Sannan ku yanzu ku kuna da bakin da za ku ce wanda ke yin kiɗa da waƙa ɗan bida'a ne? A munasabar maulidi bai yi wa yanzu sai da kiɗa da waƙa, kowa ya san wannan. Yanzu fadar bege, shin jihadi yayi ko karantarwa? Waƙa fa kawai, amma duk wanda ya mafarki ko in ya ce ya ga annabi sai ce sun haɗu da fadar bege. To me laifin Malam Abraman dan ya ci gaba da cashiyan nan? Tarbiyyar ku ce, ko kuka koya musu cewa kiɗan nan ba komai ba ne, har yi musu tasiri. Ba yadda za a yi ɗan da sunna ta haifa ya taso ya girma a cikinta, ka gan shi ya zo ya kunna waƙa yana irin wannan ran, wallahi ba zai yi ba. Ko ya san wannan tarbiyyar ku ce, tirenin ɗinku ne, cikin ku ya taso, ko kuka yi masa wannan. Saboda haka yanzu a munasabar maulidi ne za ka ga a ce ga Michael Jackson ɗin manzan Allah, ga Bob Marley manzan Allah, ga ɗan ƙwairan manzan Allah, amma malaman ku ba sa fitowa su yi magana cewa wannan abun ba daidai ba ne. Kuma idan sun isa, da Sheikh Salis Sale ai yana da mutunci a irinsu, da Malam Ɗahir Bauchi, su fito su ba da sanarwa sai daga yau duk wani maulidi da ake ko duk inda ake wani sha'anin addini, kar a ƙara ganin wani ɗan ɗariƙa ya zo da kayan kiɗa. Duk wanda ya zo, sun ba da umarni a faffasa su. Su ba da wannan umarnin, ku ga yadda ɗariƙar za ta koma. Su ba da wannan umarnin. Saboda haka Malam Abraman, wannan cashiya da kiɗa da yake yi, wannan shi yake nuni in dalla ala shay'in, in ya nuni akan wani abu, yana nuni akan cewa eh, naku ne, tarbiyyar ku ce. Ba yadda za a yi mutumin da muka tarbiyyantar da shi ya taso A cikin maka gan shi yana da alaka da wannan rawa da kiɗan da wannan cashiyar. Wannan shine yana daga cikin abin da ke nuna mutanen nan maƙaryata ne. Mai saurare zai iya tunawa akwai lokacin da aka dinga yaɗa wata jita-jita wai an yi jarrabawa akan limancin masallacin Abuja tsakanin Profeso Makari da su Malam Kabiru Gombe da su Malam Abubakar Giro da suwa aka yi ta lissafo malaman sunna. Ana so a ɗaga darajar shi ai ƙasa da malaman sunna, sai aka nuna cewa ai duk waɗannan shi ya ci maki mai yawa, su maki ɗan kaɗan ya ci. Na san wannan abun har tsakanin ahli sunna ya ta yawo cewa an yi wannan jarrabawa, kuma ƙarya ne, ba haka ba, ba haka ba. Idan kuna so ku gane cewa akwai bambanci tsakanin mu da su, in za a tattauna ta fuskar dalili, ku je ku samu tattaunawar da shi Profeso Makarin suka yi da Malam Abdulmutallib, za ku ji. To wannan abun sai suke ji matsoro. Ku je ku saurara ku ji. Sannan kun jefi Malam Abraman da fasikanci kamar yadda muka faɗa, wannan tsakaninsa da Allah ne. Mu yanzu a fejinsa ba fasikanci za mu tattauna ba, za mu tattauna magana ne na ƙala Allahu ƙala Rasuluhu. Sannan in wannan fomulan ne, kamar yadda na faɗa, na ce ku ba adilai ba ne, ku ba munsifai ba ne. Shine a yanzu idan wannan abun kuna tuhumar shi wannan cewa fasikanci ne, ainan na faɗa da Abdul Jabbar ya fito ya ce wanda ya kashe shi Annabi Muhammadu ya kashe, kuka yi ca kuka ce ya yi ridda. Me yasa da na ja muku baiti cikin diwani da shi Shehu Ibrahim ya ce wa limla wa ainul yawma ainu Muhammadin, ya ce ya zama shi ma ainihin shine Annabi Muhammadu, me yasa ba ku ce Shehu Ibrahim ya yi ridda ba? Me yasa ba ku faɗa haka ba? A ganin kuka yi Shehu Ibrahim shi babban malami ne, ya tumbatsa a ilimi, yana da damar ya faɗa haka, amma shi wancan bai da damar ya faɗa haka. Shehu Ibrahim da ya ce ya ga Annabi a Faransa a hotel fa a Faransa fa, ra'aitu Rasulullahi jaharan wa yaqazatan bi Farisa, hal zakal mahallu mahalluhu, a Faransa, a Faransa ba hotel a Faransa ba, ba fa hotel ba ne a Makka ko Madina fa, a Faransa. Saboda haka ya kamata ku zamanto munsifai, ku zamanto masu adalci. Wannan shine. Sannan abu na gaba, ya kamata duk wanda yake saurare ya fahimci ba fa shi kaɗai yanzu ni fa nake fito na fito. In shi ba zai iya ba, ya fito da usulubi na huruf da yayi wannan, dan shi watakila wanda zai ɗauka saboda shi kaɗai yake. A'a, ba shi kaɗai ba ne. Yanzu na riga na yi buruzi ne, na riga na fito ne ta haddin kowa nake ma, ba wanda na rage ma wallahi. Matsalolin da na fitar tun daga saman ku har ƙasan ku, tun daga sama har ƙasa, ba wanda na ragewa. Duk wanda yake ganin ya isa yana da dalili, lokaci yayi da za mu tattauna da shi, babu wanda na ragewa. Ya zo gane ga shi. Wannan shine abu na ƙarshe. Ya je ya maganan zooming. Wannan zooming ɗin da yake magana da gaji kasan zai gangare ne sai ya zirare ya gudu. Saboda zooming ɗin nan mun bincika, na farko yana cin data, manyan mutane ne ke amfani da shi, kun ga ba dan jama'a za a yi ba. Na biyu, bayan yana cin data, tsakaninku da Allah yanzu wanda suke amfani da waya iPhone da waya Android mutum nawa ne suka san zooming ɗin nan suke amfani da shi? Amma babu wanda yake da waya bai san Facebook ba ko bai san WhatsApp ba. Idan aka zo za a yi program a wancan shafin na shi Maradona, duk wanda ya yi searching Nation UN 1 zai iya kallon abin da ake, kuma zai iya ɗaukan wata wayar ya kira ta WhatsApp idan an buɗe waya. In yana da tambayar da zai mun, in a ɓangaren sai ke yi mun, in a ɓangaren mai yana da tambayar da zai mai in an gama program. To sai a tafi kan abin da don ku gane ba fa dan mutane ake so abin nan ba, ba so ake su gane ba. Sai a tafi a je a yi abin da bai da amfani. Kaga in an je an sa abin da zai ci maka data, datar da ya kamata ta maka wata ɗaya, da ka gama program ɗin ta ƙare, kaga dole da mutum ya hau ya sauka.
Don ku gane ba don mutane suke so a yi ba. Sannan wai ana maganan wai alƙalai ko nawa ma za a iya sa a wajen. A'a, mu yanzu ga wayancan alƙalan duka wayancan ɓangarorin ba ma tuhumar su. In kuma da gaske ne kun ce ba za ku je wajen Maradona ba, to ga Ar-Rasulul Amin, gobe ina da munazara a wajen da 'yan Shi'a, sannan su 'yan ɗariƙa ne. Ni ba na tuhumar ba za su zalunce ni ba. Mu haɗu da mu da ku a wajen in kun isa. Kuma ni ba wai ku kaɗai nake ƙalubalanta ba, a'a, tun daga alifin ɗinku har zuwa ya'un ɗinku ban rage ma kowa ba yanzu, tun da abin ya riga ya zama haka. Wannan shine, idan ba za ka iya amsa tahaddi a wajen Maradona ba, ba za ka iya amsa tahaddi a Rasulul Amin ba, su ma 'yan ɗariƙa, to ƙarya zai iya haka ba, ƙarya mutum yake bai shirya ba. Wannan shine. Kuma in Allah ya yarda sai sunnar Manzon Allah ta ɗaukaka, kuma sai biɗa ta ƙasƙanta da izinin Allah. Ku duba jama'a ku gani, ni fa gobe munazara zan yi, sahabbai fa zan ba kariya na Annabi Muhammad da matan manzon Allah. Shi kuma yanzu tare da 'yan shi'an nan da suka bayyana suna zagin sahabban Annabi da matan Annabi, bai taɓa samun lokaci ko ƙwaya ɗaya ba don ya raddi akan masu zagin sahabban Annabi da matan Annabi. Samu lokaci ya bibi matsalolinmu don me? Domin a wajen shi ba da kariya ga malumansa da ɗariƙarsa ya fi ba da kariya akan Annabi da matan Annabi. To da haka mu ba haka tarbiyyar mu take ba, ba haka tarbiyyar mu take ba. Wanda zai zagi wani malami namu, wannan matsalarsa ce, amma ba za ka taɓa addini mu zara ma ido ba. Wannan ita ce kawai. To da haka in ba za ka iya haɗuwa kan wancan platform ɗin ba, kun ce Maradona fasiki ne, wannan ku da shi ne, ran da kuka haɗa a gaban Allah kwa faɗi dalilin ku. Ɗaya, kun ce yana yin abubuwa na bida'a saboda yana yin kiɗa ya waye waye. Wannan kuma in ka ce saboda wannan matsala ne, to ai kaso 9 cikin 10 yanzu na harkar Tijjaniya haka ya koma kiɗa, isa ku hana su. Saboda haka wannan shine. Kuma wannan tahaddin da wanda suka ce Izala ba ta haifi ɗan da ya isa ya fito na fito da su ba, yi gaba da gaba da su, da wanda suka ce suna da kanadil bama baman da za su sako lokaci yayi, baban ba ko nukiliya mutum yake da ita zai sako, yanzu muna jiran shi. Kuma munazarar nan international ba ku taɓa yin ta ba ma, ba ku saba ta ba, amma mun wannan ta haddasan bi ni'matillahi mun yi an sani, kuma muna da su akan intanet. Da haka duk wanda ba shi da lokaci ba zai iya zuwa shafin Maradona ma haɗu da shi ba, ba zai iya zuwa Ar-Rasulul Amin ba, to ƙarya yake muku, ba da gaske yake ba, bai gamsu da abin da yake kai ba, zai iya kare shi ta fuskar dalili. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.